Tabbata kan Ibrahima, gausun zamani na Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Wannan gwarzo burburin malami, duk inda yake babu duhu. Haske ne na Muhammadu ya shuka a Madinatu Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Yau shukin nan na Muhammadu da ya yi a Madinatu Kaulaha ya tsiro ya mamaye ko'ina. Abincin gonan ya yi fa ya nuna ana ɗeba a ci. Duk wanda ya ci abinci a nan a gonan nan ta Muhammadu baya ƙara jin yunwa kuma, shi kenan ya zama ainihi albarkan Shehu na Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Duk wanda ya zo wannan gari za ya samu babban rabon da baya samun sa a ko'ina, don gona ce ta Muhammadu mai birnin Madinatu Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
To sani Allah ai ita ce ɗiya ice wannan gari, gonan nan ta Muhammadu mai suna Madinatu Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Shehu, mutan zamanin ka suna faɗi sun yi babban sintuwa, hakika ne sun dace da gausun ƙarshen zamani, babban hadimi na Muhammadu mai wanke zukata in tale kai wake son ya sadu da hadaran Allah to ya sheka maza ya yi Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Haka zalika na ji ana faɗi dukan bawa mai tsoron Allah da ya so Shehu Ibrahima, domin son shi Ibrahima zaɓi ne daga Ubangiji, sai an so ka so mai Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Bayan Shehu na Tijani babu waliyi kamar Shehu Barhama. Dukan waliyun da ya bayyana bai zama waliyun Allah ba sai da ya shayo agun Shehi Barhama, gausun zamani na Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Shehu Tijani ke cikin rijiya, rijiya na hadaran Ubangiji, ya ɗeba ruwa ya miƙo masa, ya amshi ruwan a gidauniya, ya miƙa ma ruwan kasha, ka zama waliyin Allah kamili, to ina ya kamar mai Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
Abinda ya sa ya gagara ko'ina, ya saya gurbi na Muhammadu, jirgin ruwa mai ɗaukan nauyi, sai kai babu wanda ya imaka gausun zamani na Kaulaha.
La ilaha illallah Allahu.
La ilaha illallah Allahu.
La ilaha illallah Allahu.
Kowane Shehu yana da nasa zamani, idan ya koma ga Allah ya gama aiki. Ranar da Barhama ya koma ga Allah, a ranar Shehu Barhama ya soma aiki. Aikinsa baya yankewa har kiyama.
To ina ya kamar ka Barhama gwarzo wali.
Shehu Allah ya dara kai, Shehu hasken zamani Barhama.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Fana fara da sunan Allah hakika, ina mai yabon wannan gwarzon wale, wanda yake shine halifan rasuli, da shi zamani ta shaki kamshin hakika.
To ina ya kamar ka Barhama gwarzo wali.
Shehu Allah ya dara kai, Shehu hasken zamani Barhama.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Shehu yana da yalwataccen ƙirji wanda ya cika da tulin ma'arifa.
Inda ba don bayanan Shehu Barhama, da ba a gane Allah ba a wannan zamani.
To ina ya kamar ka Barhama gwarzo wali.
Shehu Allah ya dara kai, Shehu hasken zamani Barhama.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Allahu. Masoyi na Annabi Muhammad makusanci, masanin Allah da yake babu kamarsa, shine halifan Shehu Ahmad Tijani, shine sirrin tarika ta Tijaniya. To kowa ya san karaman Shehu Barhama, mujiza ne na Annabi manzo na Allah.
To ina ya kamar ka Barhama gwarzo wali.
Shehu Allah ya dara kai, Shehu hasken zamani Barhama.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Shehu na Barhama abin girmamawa, duk wanda ya girmama Allah komai za ya girmama shi. Shehu gagara takara a cikin sanin Allah, Shehu gagara kuda a jalibin manzon Allah. A wajen halayya sunansa Muhammadu.
To ina ya kamar ka Barhama gwarzo wali. Shehu Allah yarda da kai.
Shehu hasken zamani Barhama.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Shehu Barhama shine sirrin katamiya, makamin katamiya ba ta da ƙarshe, tana nan tana tajalli har kiyama. Ita ce failan nan da ba ta gushewa, koko ita ce sirrin nan da ba ta gushewa, da ita kowa ya ɗanɗane daɗin usuli.
To ina ya kamar ka Barhama gwarzo wali.
Shehu Allah Sayyidina Muhammadu Rasulullah.
To madaha Malam Bature, mun gode, Allah saka da alkhairi. Na jin to jama'a yana da kyau.